Kashi na 8, wallafar Badiya Beauty Queen. Maimunatu kwance ko motsi ba ta yi saboda ta da ku. Su mai anguwa suka doka sallama suka shigo, ganin ta kwance yasa sauran matan suka nufe ta da sauri suna tambayar lafiya. Inna Talatu da ke tsaye ƙofar ɗakin ta ta buɗe baki da ƙarfi ta ce, su Maman Ladi ne suka jibge ta wallahi. Mai anguwa ya kalle su fuskan na a ɗaure ya ce, ku ɗauke ta ku kai ta kemis, ina zuwa. Suka ɗauke ta su uku suka fice. Ya kalli Maman Ladi da ke tsaye bakin ƙofar ta inda ta rufe Ladi da ke aikin kuka, ita ba ta son mai anguwa. Ya ce, na zo ɗaukar matata da kaina, sai dai idan uwar matarka ka zo ɗauka. Ta bashi amsa. Ya kalli Baban Ladi, ai kuwa da sauri ya matso jiki na kakkarwa ya ce, haba Maman Ladi, don Allah ki bari a tafi da ita, wallahi yanzu ba mu da iko da ita. Algungumi ba inda za ta, in dai ni na haife ta, kuma wallahi na ga uban da zai ɗauke ta, ni ne kuwa uban da zai ɗauke ta, billahi lazi, cewar mai anguwa. To kana iya zuwa ka ɗauke ta ai matsiyaci, ke ce dai matsiyaciya shegiya mai baƙin hali. Da sauri Kalla ya ce, ranka ya daɗe, surukarka ce fa yanzu a tauna kalamai. Wani kallo ya buga ma Kalla wanda ya sa Kalla tsugunnawa yana faɗin, tuba nake yallaɓai, wallahi yau za a bani matata ko kuma na yi bala'i, billahi lazi. Kuma wannan mai kama da buhun fulawar ta yi kaɗan na kira ta da surika. Kana iya zuwa ka ɗauke ta ai idan kai ka haifan min yarinyar mai kama da sauro. Ƙarasawa ƙofar ɗakin yayi yana ƙoƙarin shiga, ai kuwa Maman Ladi da mutanenta suka rufe shi da duka. Ga maƙota na ta shigowa kallo, dukan shi suke suna ƙarawa, shi kuma ƙoƙarin ceton kansa yake, don kuwa bai san tsiyar da suka shirya mai ba kenan. Kalla da Baban Ladi na ta roƙon su dai su daina, amma sun ƙi. Don haka Kalla ya ranta a nakare yana faɗin, na ji bayanin yadda aka ƙare idan mun haɗu, domin wa'innan matan babu alamun tausayi tare da su. Maƙota na leƙe suna ba da haƙuri, wasu kuma suna ƙara zugawa. Jiniyar motar 'yan sanda suka jiyo, ai kuwa suka sake mai anguwa da sauri suka shige ɗakunan su. 'Yan sanda suka shigo su biyar, uku mata biyu maza cikin gidan. Mai anguwa na ganin su ya sanya ya miƙe da ƙyar yana goge jinin bakin shi. Ku ci ubansu sosai, ku tafi da su station dan Allah, billahi lazi ba zan yafe musu ba, kuma a fito min da matata. Ka yi haƙuri mai anguwa, za mu ɗauki mataki insha Allah. Nan aka sanya 'yan sanda, matan suka shiga ɗakuna duk aka tarkato su waje. Mama Usman ce kaɗai bata nan domin ta yi tafiya bata gari duk wannan bidirin da ake yi. Gaba ɗaya matan gidan aka tasa su gaba zuwa ofishi. Mai anguwa ya ce a taho masa da mata, aka kuwa fito da ita sai kuka take. Aka tasa ƙeyar su har da 'yan biki sai station ofishin 'yan sanda. Suna zaune DPO ya shigo, ganin mai anguwa manne da bandeji a hannunsa da gefen kunne yasa ya ƙaraso da sauri. Mai anguwa, mai ya same ka haka ne? Ba dai hatsari kai ba? Bari DPO, wancan tsinanniyar matar ce ta ji min ciwon wallahi. Sai lokacin DPO Muhammad Abubakar ya lura da matan da ke tsaye gefe guda, da mamaki ya kira sajan yana tambayar me ya faru. Nan suka faɗa mishi tun daga kiran da aka yi musu da kuma yadda suka tadda mai anguwa ga Maimunatu ma sun dake ta. Dan ƙari kenan, menene matsalar? Ranka ya daɗe, sai dai a kira mai anguwa ya yi bayani. Kira shi, yassa ya fita ya kira mai anguwa suka shigo tare. Nan ya zayyana komai da ya sani dangane da faɗan da kuma dukan da suka yi mishi da Maimunatu. Nan DPO ya fito ya tara su wuri ɗaya ya fara tambayar ba'asi, wasu su faɗi gaskiya wasu aka san haka. Duka ya tattara ya haɗa ya yi tagumi yana kallon su. Duk suka yi shiru suna kallon shi ya ce a ba mai anguwa matarsa su tafi. Kuka Maman Ladi ta sa tana faɗin, wallahi ba zan yarda ɗiyata ta je gidan shi ba, domin da farko ai ba su faɗa min gaskiya, duk munafukai ne. Tsawa ya daka mata ta yi shiru tana kallon shi. Ya yi musu dogon shari kan ɓoye mata da suka yi, sannan ya yi umarnin Maman Ladi da sauran duk za su ba da 500 500 na dukan mai anguwa da Maimunatu kuɗin magani. Haka suka bayar suna Allah ya isa a zuci. Haka ya dinga musu nasiha yana ankarar da su illar abin da suke yi. Daga bisani ya sallame su suka fito. Maman Ladi na kuka, Ladi na yi, suka rabu. Ta hau mashin ɗin mai anguwa suka tafi. Su kuma matan gidan da 'yan biki kowacce ta yi hanyar gidanta. Maman Ladi na komawa ta dinga rabawa 'yan gidan duk kayan bikin da ta haɗa tana cewa, wallahi da na kai gidan mai anguwa gara na zubar da shi. Ta kira almajirai ta dinga rabo. Gidan mai anguwa yana sayar da mashin ta sauka ta turje ta ki shiga. Juyin duniya Ladi ta ki shiga gidan mai anguwa. Ya fusata ya dinga zaginta. Hayaniyar shi Ta sanya matan leƙowa jin yana surfa zagi. Ai kuwa ganin Ladi tsaye ƙiƙam kamar gunki yasa Jummai ɗauko mayafi ta fito, tana zuwa ta riƙo hannun Ladi. Ai kuwa bata yi gardama ba, ta bi ta suka shiga gidan. Takaicin hakan yasa mai anguwa gunduma musu ashar yana cewa ba auro ta don ku zauna da ita ba, billahi lazi kar wacce ta koya mata baƙin hali. Ba su kula shi ba suka shige ɗakin Jummai dukansu. Zaunar da Ladi ta yi tana rarrashi, hannunta ta ɗebo mata abinci suka saka ta gaba suna ta bata haƙuri. Da ƙyar ta yi shiru tana ajiyar zuciya, ta ci abincin ta sha ruwa ta haye gadon Jummai ta kwanta. Kallon juna suka yi, Hannatu ta ce to yanzu ya zaki yi ta je ɗakin ta, kuma fa ɗakin ba komai, ba su kawo kaya ba. Bari da shi Hannatu zai gane kuren shi. Ya sake ya shigo da sunan tafiya da yarinyar nan ɗakin ta. Duk suka zauna suna dakon zuwan mai anguwa, kamar ya sani kuwa ya ƙi zuwa, ya shige ɗakin ya kwanta yana jinyar jikin shi. Washe gari gidan haya, Maman Ladi ta tashi zuciya tunkushe da baƙin ciki, ta kira Inno ta ce Inno ki kwashe kayan gadon nan ki sayar da su ki ban kuɗi na ko nawa ne, gara na yi asara da na kai ma mai anguwa. Haba Maman Ladi, ki domin ɗiyarki mana, kin san dai mai anguwa ba zai kula da ita yanda ya dace ba, ki yi haƙuri ki kai mata. Shiru Maman Ladi ta yi tana tunani, can ta ce shikenan ku shirya ku kai kayan. Ta shige ɗaki, gyaɗa kai Inno ta yi domin ta tausaya wa Ladi da auren mai anguwa, dama dan ba su san waye angon ba yasa suke baƙin ciki. Haka kuwa rana na yi aka kwashe kaya sai gidan mai anguwa. Ladi gidan mai anguwa da safe suka tashi suka fara ayyukansu. Ladi na ta baccin gajiya har suka gama haɗin karin safe. Hannatu ta taso ta, ai kuwa ta sanya kuka ita gida za ta je. Da ƙyar suka samu ta yi shiru ta zauna suka karya. Mai anguwa na jin su yana kwance ɗaki duk jikin shi ciwo yake domin ya ci duka ba kaɗan ba. Suka zauna suna ta janta da hira har ta sake da su. Mai kura ya yi sallama suka shigo tare da su Inno da Ladidi, Abule, Maman Dare, Maman Akintola, Inna Talatu, matar Malam da sauran matan gidan da makota. Nan su Jummai suka yi musu tarba ta mutunci. Mai kura ya jide musu kayan suka hau shiryawa. Ladi ta dinga yi musu kuka tana cewa su tafi da ita, haƙuri suka dinga bata. Mama Akintola ta ce Ladi kana da iyaye fa a gida na mai unguwa, ka yi haƙuri kawai ka zo na ka ji ko? Ta gyaɗa mata kai tana kuka har suka gama jere suka tafi. Mai anguwa na ɗaki ya ki fitowa yana kunyar ya yi ido biyu da su saboda dukan da ya sha jiya. Sai da suka tafi sannan ya fito yana hura hanci ya ce Jummala ruwan wanka babu, ta faɗi a taƙaice. Allah ya hana ki muguwa kawai. Ya fice yana hararar Ladi. Nan Jummai ta dinga rarrashi tana nuna mata ta yi biyayya za ta ji daɗin zama tare da su. Ta gyaɗa mata kai tana kuka suka shigar da ita ɗakinta. 'Yan gidan haya suka koma suna bata labarin matan mai anguwa sun riƙe Ladi kamar 'yarsu. Wannan ya sa Maman Ladi ta saki ranta domin ta san matan na da mutunci ba kamar shi ba. Hankalinta ya ɗan kwanta ta rage fargabar ɗiyarta za ta cutu gidan mai anguwa. Mijin kuwa tun ranar bai dawo ba sai yau ko kallon shi bata yi ba. Sosai gidan 'yan haya faɗa yayi sauƙi, kowacce na ƙoƙarin kare martabar sana'arta. Tun bayan dawowar Maman Usman ta ji duk abin da ya faru, nan ta nuna musu cewa muddin suna da sana'ar yi to ba za su kasance suna ganin baƙin juna ba. Hakan yasa suka dage kowa ya kama sana'a suna kuma ƙoƙarin ganin an zauna lafiya. Bata taɓa kai ma ɗiyarta ziyara ba sai dai tana samun labarin ta wurin ƙawayenta. Gidan mai anguwa sosai suka riƙe amanar Ladi kasancewar yarinyar tana yi musu biyayya ta shammance su, ba su yi tsammanin za ta yi haƙuri ba duba da halayya ta gidan da ta fito. Suna kare ta sosai don ganin mai anguwa bai ci zarafinta ba. Sun yarda duk abin da zai mata ya yi musu gudun magana cikin gari. Sun haɗa kai suna ganin ta kamar 'yarsu mata da ke gidan aure. Mai anguwa ya yi jarabar ya yi masifar haɗin kansu, ya ga ba su da niyyar canzawa, gashi duk abin da suka ce shi Ladi ke yi, don haka ya sa musu ido kawai yana kallon su. Lokaci ya ja, kwanaki sun shuɗe, haka satuttuka, haka watanni. Yau Lahadi watanta 5 gidan mai anguwa ba tare da ta je gida ba. Don haka yau take ta zumuɗin zuwa gidansu. Ta gama shiryawa ta fito da mayafinta a hannu ta ce Maman Sani zan tafi. Lallai Ladi da safiyar nan zaki tafi? Raurau ta yi da ido kamar za ta yi kuka ta ce Maman Sani ina son ganin mamana fa. Dariya suka yi suna tsokanar ta ganin za ta yi kuka. Da sauri mai anguwa ya fito yana gyara mashin ɗin shi ya ce ke zo mu tafi ki bar wa'innan matan. To a dawo lafiya Ladi, a gaida gida, insha Allah za su je. Ta fita suka tafi. Gidan 'yan haya.
Maman Usman na zaune cikin su suna hira, sai nishaɗi suke kamar ba su ba. Maman Akintola ta ce, wallahi gida namu yayi daɗi fa, kowa yayi shiru, yayi haƙuri, komai ya wuce. Suka sa dariya dukansu, sai jin sallamar Ladi suka yi, da gudu ta shigo ta runguma uwar, sai kuma ta sa kuka. Maman Ladi murna sosai ta yi na ganin Ladi, ta ce, to Rigimatu, kukan na menene? Mama, baki taɓa zuwa gidana ba. Duk matan gidan suka yi dariya. Maman Usman ta ce, Ladi, sai kuma a ga mamanki gidanki ba kunya ko? Kamar ba diyar fari ba. Kai mama, ke ma sau ɗaya kika je ai, to zan dinga zuwa kullum, ta faɗi tana dariya. Ladi ta rufe ido da hannayenta ta ce, yana waje fa, tare muke da shi. Rankwashi matar malam ta sakar mata a kai, ja'ira shine tun ɗazu baki faɗi ba kika zauna shagwaɓa. Da sauri maman Usman ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa ta ce, maza je ki shigo da shi. Tare suka dawo, sai sun koyar da kai yake yi alamun kunya, domin ya tuna abubuwa da yawa da ya faru cikin wannan gida. Gashi kuma yau ya shigo matsayin sirikinsu. Ya nemi wuri ya zauna. Ladidi ta kawo mai ruwa, matar malam ta kawo mai fura, suka zauna suna gaisawa a kunyace. Bayan sun gama gaisawa suka zauna, Maman Usman ta ce, alhamdulillah, na yi farin ciki ganin wannan rana, domin a da can ba mu yi tsammanin abu makamancin wannan ba. Mai anguwa matsayin siriki cikin gidan haya, lalle abin mamaki ne sosai da hakan ya faru, amma sai gashi sanadin haka zaman lafiya da fahimtar juna ya ɗore tsakaninmu. Ina fatan za mu kasance masu haƙuri, mu jure neman na kanmu, mu guje ma rigima da tashin tashina. Ƙwarai haka ne Maman Usman, domin kin daɗe kina nusar da mu illar faɗa cikin gidan nan, amma ba mu daina ba. Sai gashi tun bayan auren Ladi da mai anguwa zaman lafiya ya zo ya ɗaure sosai. Allah ya sa mu kasance koyaushe a haka, cewar Inna Talatu. Maman Ladi ta yi ajiyar zuciya ta ce, gaskiya ne, mun yi zaman rashin haƙuri da junanmu, mun kasance masu biye ma zuciya da rashin sanin me ke mana ciwo, muna faɗa da junanmu. Alhali Allah ya riga ya kaddara zaman mu tare, musamman ni na kasance mai ɗaukar duk abin da ɗiyata ta faɗa min game da mutanen gidan nan, ko da bana nan. Sai dai abin farin ciki shine bata ɗauki wannan hali ta je gidan miji da shi ba. Ina kira ga iyaye da su dinga kwabar 'ya'yansu kan maganganunsu, su daina yarda da maganar yara ko da suna tunanin gaskiya ce. Ina fatan za mu yi haƙuri, mu kasance masu yafiya, mu zauna lafiya. Gaskiya ne Maman Ladi, mun kasance masu ƙyashi da hassada, mun ɗauki mugun hali na faɗa da juna, mun yafa, mun tsani junanmu kan bambancin ra'ayi. Ina fatan za mu cire ƙyashi a ranmu, mu rungume zaman lafiya, cewar Ladidi. Maman Dare ta yi dariya ta ce, to a madadin 'yan uwana da ba sa jin Hausa sosai, muna miƙa namu haƙurin gare ku, da fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin farin ciki da zama lafiya gaba ɗayanmu, duk kuwa da bambancin yare da addini da muke da shi. Tabbas auratayya na ɗaya daga cikin abin da ke haddasa zaman lafiya, domin sanadin auratayya ne zaman lafiya da farin ciki suka wanzu cikin gidan nan. Ina fatan kowa zai mai da hankali wurin ba da aure tsakanin al'umma, domin hakan na ba da gudunmawar zaman lafiya, cewar Inna Talatu. Mai anguwa ya kalle su ya ce, lallai haka ne, maganar ku gaskiya ce, domin dukanmu masu laifi ne. Mun kasance muna marasa haƙuri a rayuwa, komai muna sanya ido kan shi. Mun kasance mutane masu addini daban da kuma harshe, wanda mu kanmu muka kasa haɗe kanmu mu zauna lafiya. Amma ina fatan yanzu za mu yi haƙuri, mu duba akasin da muka fuskanta a baya, mu haɗu mu gyara da kanmu, mu gudu tare mu tsira tare, domin zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kowa ya yi na'am da zancensu, aka haɗu aka nemi yafiyar juna, aka yi addu'a aka tashi. Mai anguwa ya musu sallama, ya ɗau matarsa suka wuce gida cikin farin ciki da annashuwa. Gidan mai anguwa, bayan sun dawo aka zauna hira bayan magarib. Mai anguwa ya ce, ina fatan za ku yi haƙuri da halina, mu ci gaba da zama lafiya da ku. Ku yi haƙuri ku yafe min duk abin da na yi muku. Cikin farin ciki suka dinga murna, suna jin daɗin canjin da aka samu daga mai gidan nasu. Rayuwa kenan, yau mai anguwa ne ya ba da ajiyar mabuɗin rumbu a hannun matan shi saboda tsananin zaman lafiya. Yau gashi duk sun fahimci juna, sun yanke duk wani abu da zai haddasa musu rashin fahimta, sai fatan ɗaurewar zaman lafiya. Ina fatan maɗaukakin sarki Allah ya ci gaba da zaunar da mu lafiya da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba mu ikon fahimtar amfanin zaman lafiya, mu rungumi zaman lafiya fiye da tashin hankula, mu haɗe kanmu cikin aminci da salama. Amin. Alhamdulillah, tamad bihamdillah. Nan na kawo ƙarshen wannan littafi na 'yan gidan haya. Ina fatan kuskuren da ke ciki Ubangiji ya yafe min, wanda na yi daidai Allah ya karɓi niyyata. Na faɗakar da al'umma muhimmancin zaman lafiya, ya sanya mu yi tarayya cikin lada da kuma masoya.
To masu sauraron mu, wannan littafin 'Yan Gidan Haya ya kawo ƙarshe, sai mu ci sai mu tara a cikin wani littafi da za mu fara kawo muku, wato littafin Matar Hassan wallafar Ummu Fu'ad, wanda za a miye muku gurbin shi da wannan littafi na 'Yan Gidan Haya da ya kawo ƙarshe.